أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda aka saba, insha Allahu ta'ala, mukan gabatar da karatu duk lokacin da wata barna ta taso ko wata fitina ko wani al'amari wanda ya taso na wayar da kan al'umma cikin abin da zai amfane su na addinin su. Mukan yi tsokaci dangane da haka, mukan tattaunawa irin na ilimi, kazalika kuma mu ba da dama wa 'yan uwa masu tadahul ko shawari ko ƙarin bayani ko inkari da su shigo domin su isar da saƙonsu suma. Yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne bisa wani ɓarna da shirka da wani malami cikin malamai na 'yan ɗariƙan Tijjaniya ya ɓantaro. So da yawa ana faɗa wa al'umma cewa mutanen nan addininsu daban yake da addinin Musulunci. To amma sai mutane suna ganin a wasu lokutan kaman ko sharri ake musu ko kuma wani abu ne. Zagin Allah ƙarara, Allah Maɗaukakin sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Maɗaukakin sarki da cikin yassarewarsa ƙasarsa kake takawa, samansa ce ta maka rumfa. Don haka dan ƙoƙarin kare maulidi ka zagi Allah. Na rasa wani irin baƙar jahilci, wani irin baƙin jahilci ne da mummunan dalma aka dasa a cikin zukatan mutanen nan ba. Na rasa wani irin koyarwa ne aka ɗaura su a kai, koyarwan da yake gwada musu su zagi Allah saboda su kare martaban bawan Allah. Koyarwan da aka ɗaura su a kan cewa wai su gwada soyayya wa manzon Allah shine sai sun zagi Allah. Duk idan ka dubi ɗabi'unsu da matafiyarsu da ka samu suna zagin Allah Maɗaukakin sarki wai don su ɗaukaka kimar manzon Allah, wanda wannan ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ya isar da saƙo, kuma wa ya turo shi? Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Maɗaukakin sarki shi ya turo shi kuma bawa ne na Allah. Da nassin Qur'ani, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Nusus na Alqur'ani mai girma la tu'addu wa la tuhsa, wanda suke nuni akan girman Allah Maɗaukakin sarki. Yau za mu gwada muku yadda ake girmama Allah. Kuma wannan malami a ƙarshe malami ne na ɗariƙan Tijjaniya. A zaton da nake masa, lalle malami na ɗariƙan Tijjaniya ko kuma na ɗariƙan Ƙadiriya, almuhim dai ɗan ɗariƙa ne. Abin da ya fi gaskiya, akwai kira da za mu yi a ƙarshe da babban murya da hukumar Hizba ta jihar Kano ya kamata ta neme shi.
Ba zai yiwu irin waɗannan mutanen suna rayuwa suna zagin Allah, ga jarraba wanda muke ciki, kuma a basu a haka ba, kuma da sunan malanta suke wannan jahilcin. Allah maɗaukakin sarki ka shirya da mu. A barin sa muku domin ku san shi ko ku ji bayanansa wanda yake yi, wanda yake zagin Allah maɗaukakin sarki domin ya kare maulidi. Allah ka shirya da mu.
Mutane suna cewa maulidi biɗa ne. To farkon dan biɗa Allah. Ya haka jin muku bayani. Ka san ni ba a taɓa annabi. Ka san in na faɗi magana sai ce dan. Dan na ce dan biɗa sai a ga. Eh, ka gane ai. To ai suna cewa farar da abu shi ne biɗa. Suna cewa maulidi biɗa ne. To farkon dan biɗa Allah. Ya haka jin muku bayani. Ka san ni ba a taɓa annabi. Ka san in na faɗi magana sai ce dan. Dan na ce dan biɗa sai a ga. Eh, ka gane ai. To ai suna cewa farar da abu shi da biɗa akan maulidi. To wanda ya fara farar da shi annabi ne. Ai manzon Allah ne.
Bari ka ji magana mafi hatsarin.
Maulidi biɗa ne. To farkon dan biɗa Allah. Ya haka jin muku bayani. Ka san ni ba a taɓa annabi. Ka san in na faɗi magana sai ce dan. Dan na ce dan biɗa sai a ga. Ka gane ai. To ai suna cewa farar da abu shi da biɗa akan maulidi. To wanda ya fara farar da shi annabi ne. Ai manzon Allah ne. Ba gashi abin da Allah ya mana ba. Duk waɗannan taurarin da suka zo da wata da annabawa da mala'iku duk da suka zo, dabbobin gida da na daji, tsuntsaye, kwarika, itatuwa da sauran, waye kasu ne? Ba ishara ya mana ba? Ai da bai wannan ba sai mu ce to kan mi. Amma tun da Allah ya yi za mu koyi da shi. Kuma na faɗa na ce mutane ba san biɗa ba. In an kasa addini gida 100, gida 80 duk biɗa ne. Kuma tsaya ka ji in gaya maka. Kuma na ce in na ce ma abu kaza biɗa ne, duk malamin da iji bai ce da ni ƙarya ba ne, in ƙarya ne ban yafe ma ba.
Mu mun faɗa maka ƙarya kake yi, tsinanne azzalimi zindiki, ƙarya kake yi, ƙarya kake, ƙarya kake yi. Wannan mutumin ya kamata hukumar Hizba ta ɗauki mataki a kansa. Matakin farko kafin mu je wa karatu. Magana yake yi, siffanta Allah maɗaukakin sarki yake da suna Allah ne. Tukunna Allah maɗaukakin sarki ana siffanta shi da ɗa? Allah maɗaukakin sarki ana siffanta shi da ɗa? Banda bid'anci da ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da shi tukunna. Allah maɗaukakin sarki yana cikin siffofinsa siffanta shi da ɗa? Shi ɗan waye? Allah maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin wannan. Baka san waye Allah ba. Baka san waye Allah ba. Wannan mutumin zindiki ne kuma arne ne. Saboda haka ya kamata mutane su san waye Allah maɗaukakin sarki. Allah ba abokin wasanka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an turo shi da annabci ne don ya gwada girman Allah maɗaukakin sarki. Ba ya zo da annabci ba ne don ku samu daman da ku dinga zagin Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya turo annabawa ne gaba ɗayansu don su gwada wa mutane girmansa, shi ya kamata a bauta masa. Su gwada wa mutane matsayinsa, shi ya kamata a san kimar Allah maɗaukakin sarki fiye da kowa. Haka idan ana maganan Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ba a maganan wani mala'ika wajen girman Allah, ba a maganan wani annabi wajen girman Allah maɗaukakin sarki. Kazalika ba a maganan wani shehi ko wani halitta ko wani aljani. A'a, Allah Allah ne. Allah Allah ne. To kaga irin waɗannan zindiƙan waɗanda suke da ƙauli na wai Allah shine ɗan bid'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ma san menene biɗa ba, bai kuma san ina ta dosa ba. To amma bari mu ɗan haska masa bayani akan biɗa yayi take.
Saboda haka wannan dai ya zamo zindiki, arne ne. Kaga yanzu yana tare da su beran faira da su jahilin malamai, malamin jahilai. Zindiki ne wannan mutumin. Yadda wannan jahilin malamai ɗan sifil oba a jihar Bauchi ya fito ya ce a Ghana, ya ce ana ganin Allah miraran. Kaga wannan aƙida ce ta zandakanci, ta kafirci ne. Haka beran faira ya fito ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahima miya, wannan ma zandakanci ne. Kazalika wannan zindikin shi ma yanzu ya fito ya zagi Allah, yake kiran Allah da suna ɗan biɗa. Allah ɗa ne nawa? Allah ya sawaki. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya ce kulun ziru ma za fi samawati wal ard. Ku yi dubi menene abin da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye a sama, a cikin sama da ƙasa, don ka san wane ne Allah. Ku yi dubi, ku ƙara dubi, ku kuma faɗakantu dubi irin na faɗakantuwa. Sai Allah ya ce duk abin da za ku faɗa musu, kaga wa'annan zindiƙai cikin ‘'yan ɗariƙa, wama tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Duk gargaɗin da daka musu, duk wa'azin da da ku yi, wama tugunil ayatu wan nuzur, ayoyi da Allah maɗaukakin sarki ya aji wanda da su gani a ido su tabbatar da akwai Allah, hakan ba zai sa su girmama Allah ba sai sun zage shi. Me dalili? Saboda su mutane ne wanda ba su da imani, kuma ko a fuska ka kalle shi zaka ga ba wani alaman kamshin imani ko kusanci zuwa ga Allah ta tare da shi. A hakan ya tara jahilai a gabansa, jahilan cikin ku jahilai, malaman cikin ku zindiƙai jahilai, su ma jahilan muridan baƙaƙen jahilai. Yawa, alhimaru ya ƙudu alhimar, shine jaki yana jagorantar jaki, da ufa talib wal matlub. Nasallallahu salamata wal afiya. Shi yasa wani mawaki yake cewa fa ya ajaban kaifa yu'sa al ilah, yi mamakin mutanen nan yadda suke saba wa, yi mamaki yadda mutanen nan suke fusata Allah. Fa ya ajaban kaifa yu'sa al ilah, yi mamakin yadda suke saba wa Allah. Am kaifa wato ainihin yajhaduhul jahidu, yi mamakin yadda masu jayayya suke jayayya dangane da Allah maɗaukakin sarki. Wa fi kulli tahrikatin ayatu, dukkanin wani motsi da kake kallo yana gwada Allah maɗaukakin sarki na nan, kuma bai kama da kowa. Amma me yasa kai baka san kiman Allah ba? Me yasa kake siffanta Allah maɗaukakin sarki da suna ɗan ɗa? Allah ɗan waye? Baka san Allah ba. Sai ya ce wa fi kulli taskinatin shahidu, dukkanin wani nutsuwa da ka sani, duk wani motsi da ka sani, Allah maɗaukakin sarki yana sane da shi, kuma alama ce da take gwada akwai Allah. Kazalika duk wata nutsuwa, duk wani motsawa, duk wani iska da ke juyawa yana tabbatar maka da cewa ne akwai Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ku ne ba kwa iya fahimta. Lokacin da iska yake kadawa tsarkake Allah yake yi. Lokacin da tururuwa take tafiya tsarkake Allah take yi. Lokacin da yallada zakara yayi cara tsarkake Allah madaukakin sarki yake yi. Tsuntsaye wasu suna kuka suna tsarkake Allah ne madaukakin sarki. Kifayen da suke cikin ruwa suna tsarkake Allah. Inuwar kama ko kaki ko kaso tana tsarkake Allah madaukakin sarki. Idan kaki kai sujada to ita za ta yi mala, amma baka san waye Allah ba. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, akan komi da ka gani akwai abin da yake gwada akwai Allah. Tadullu ala annahu wahidu, wanda yake nuni akan Allah nan shi ɗayan ɗaya ne. Shi yasa ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amma abun bakin ciki shine ba ku san Allah ba. Ya kamata ka sani, kakan kwanta ka tashi, wake kawo dare, wake kawo rana? Allah maɗaukakin sarki. Wake ba da dama kai bacci? Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Qasas, qul in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Inda Allah maɗaukakin sarki zai sanya muku dare ta zamto sarmadan, ai ta gushe a cikin dare kuke, ba za ta taɓa ɗagewa ba. Inda Allah maɗaukakin sarki zai sanya haka ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Man ilahun ghairullah, wane ne sabanin Allah ya isa ya kawo muku? Ya atikum bi diya, wanda zai kawo muku haske na rana? Babu shi, wallahi babu. Allah ya ce afala tasma'una, ba za ku ji ba? Ku gane cewa Allah maɗaukakin sarki ba abokin wani annabi ba ne, Allah shi ɗayan ɗaya ne. Ba za ku fahimci wannan ba? Haka in da Allah maɗaukakin sarki, kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama. Haka da Allah maɗaukakin sarki zai sanya muku rana ta zamo ba dare, haka za a gushe har zuwa ran tashin alkiyama. To man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fi, wane ne sabanin Allah zai zo muku da dare wanda za ku samu nutsuwa ku kwanta ku yi bacci? Waye zai sanya muku waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, in ba Allah ba? Allah ya ce afala tubsiruna, ba za ku yi dubi ba, ba za ku duba ba ku hankalta? A cikin wannan akwai wa'azi wanda yake mai girma. To amma sai gashi wasu suna zagin Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah madaukakin sarki kake kira da suna dan bid'a, inna lillahi. To ya kamata ka sani duk abin da yake rudin ka na bid'a da ka sha, ya kamata ka sani da ka je ka samu Allah. Ya ayyuhal, Allah madaukakin sarki yana faɗa, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika ma garraka kai bi rabbikal karim. Me ya rudar da kai daga ubangijinka mai karamci har kake kiran Allah da dan bid'a? Me ya rudar da kai? Ka san me yake kira da suna bid'a? Ka sani? Baka san waye Allah ba. Alladhi khalaqaka fasawwaka, Allah shine wanda ya halicce ka, fasawwaka ya daidaita ka, fa'adalak sannan ya hahhada ka, ya jeranta ka jerantuwa na ƙwarai. Ya kamata ka san waye Allah. Zindiki, wallahi in baka tuba ba kai arne ne, ka tuba kai taraji'i tun da wuri. Baka san waye Allah ba. Allah fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, haka Allah cikin sura da ya so a daidaito, wa sawwarakum fa'asana suwarakum wa ilaihi masir. Haka Allah madaukakin sarki ya mene? Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Haka Allah ya daidaita ka daidaito na ƙwarai. Amma sakamakon da zaka yi wa Allah shine ka zage shi. Man anta, waye kai? Ka shaki numfashin Allah, iskar Allah, ruwan sama in ya sauka Allah ne, in ka ga tsirrai sun fito Allah ne, zaman lafiya Allah ke kawo shi, nutsuwa Allah ke kawowa. Duk wannan baiwan da Allah maɗaukakin sarki ya mana, me muka saka masa da shi? To kai tukuccin da za ka yi wa Allah maɗaukakin sarki shine ka zage shi? Ka zage shi. Ka kira Allah da suna ɗan bid'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani jaki ne ya karantar da kai? Wani dabba ne ya karantar da kai a cikin malaman ɗariƙa? Wani zindiki ne ka je kai karatu a hannunsa? Waye karantar da kai akan cewa ana zagin Allah maɗaukakin sarki? Kaf malaman duniya babu wanda ya taɓa faɗan wannan maganar sai kai. Saboda haka ɗariƙa barna ce, ɓata ne, kafirci ne, zindiƙanci ne a cikinta. Tsantsagwariya. Ba ku san darajar Allah ba.
Kwata-kwata ba ku san darajar Allah ba, ba ku san waye Allah ba wallahi. Me bambancin magananka da faɗin Yahudawa, wa qalatil yahud wan nasara yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha? Me bambancin magananka da wannan? Kafurai Yahudawa sun kira Allah Maɗaukakin sarki da suna matalauci, sun zage shi, sun ce baya kyauta. Kai kuma ka kira Allah da suna ɗan bid'a. Me bambancin magananka da faɗin kafirai da suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu agniya? Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Me bambancin magananka da wannan? Wai me bambancin magananka da wannan? Baka san waye Allah ba, baka san waye Allah ba. Allah madaukakin sarki ba sa'anka ba ne. Allah laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa. Ba a siffanta Allah madaukakin sarki da wane? Da ɗa. Ba a siffanta shi da ɗa. So saboda haka za mu tafi har zuwa littattafan malamanku na ɗariƙa domin mu ji malamanku na ɗariƙa me suke gani akan irin wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadil Biɗa, a ciki a shafi na 12 na babban malami Al-Mujaddid Sheikh Usman bin Fodiyo yayi magana a Albabu Sani, yace fi bayani haddil biɗa wa adillati wujubi tarkiha. Yace babi ne da dai magana akan wato ainihin biɗa da kuma wajibcin ƙaurace mata. Haddul biɗa, yace matsaya akan biɗa. Wa amma haddul biɗa atifa kama qala Abul Hasan as-Saghir ma kharaja anil kitabi was sunna bil ijma. Matsaya na biɗa shine abin da ya fita akan me? Akan Qur'ani da hadisi gaba ɗaya. To ka gaya mun, lokacin da ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da suna ɗan biɗa, shin akwai wata hukunci da Allah maɗaukakin sarki shi ake hukuntawa a kansa? Biɗa wani abu ne wanda idan mutum ya aikata shi akan masa hukunci a kai da suna ya abin da ba addini ba ne, sai a hukunta shi da iqabi a ran tashin alkiyama. To ka gaya mun, lokacin da ka hukunta Allah maɗaukakin sarki da wannan, shi Allah maɗaukakin sarki akwai wata hukunci da take aiki a kansa ne? Akwai jahilun murakkabun masji? Akwai? Ko da ka tafi ka je kai tawili, ka ce Allah maɗaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wajen kowa ba. Kalman albadi tana da bambanci da albid'atu aw almubtadi. Almubtadi da albadi. Albadi abu ne wanda ba a ga samfurinsa a wajen kowa ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaga, kuma dama shi ke gaba da kowa, kuma baya kama da kowa, kuma hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ba a kamanta shi da ɗan adam, saboda dai saka misali shay'un wa samiul basir. To wancan ba zai taɓa haɗuwa tare da wannan ba. Idan ma can kake haɗe, ba za ka taɓa shiga can gidan ba. Kana nan a matsayinka na zindiki ka siffanta Allah da suna ɗa, kuma Allah ba a siffanta shi da ɗa dan ba ɗan kowa ba ne. Kalma ce ta kafirci wannan. Kuma har kana ƙalubalantan duniya akan cewa duk wanda ya ji bai ƙaryata ka ba, to mun ƙaryata ka. Azzalimi zindiki, mun ƙaryata ka.
Da haka duk abin da bai dace da alkitabu was sunna ba, wannan shi ake kira da suna bid'a. A ciki ya kawo a shafi na 13 ya ce adillatu wujubi tarkil bid'a, tarkil bid'i, hujjoji da suke nuna wajibcin barin bid'a. Yace wa amma adillatu wujubi tarkil bid'i fa'lam waffaqana Allah wa iyyaka anna adillata wujubi al bid'ati hiya ainu adillatu wujubi ittiba'i sunnah. Dukkanin ayoyi da hujjoji da ka sani wanda suke nuni akan abi sunna, to su ne ayoyi da hujjojin da suke nuni akan a guji bid'a. Lianna al-amra bi shay nahyun an diddihi, domin umarni akan wani abu to hani ne akan kishiyarsa. Wa yakfika fi dhalika qawluhu ta'ala, ya ishe ka wannan faɗin Allah madaukakin sarki, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wannan ita ce tafarki na guda ɗaya, fattabi'uhu kubita, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi wanda suke na daban, fatafarraqu bikum an sabili, sai a ku kauce daga bin hanyata ko a kautar da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da wannan ayan ta sauka ya zana hanyoyi guda biyu wa sahabbai, yake ce musu, wato ainihin Abdullah bin Mas'ud ya ce khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, manzo Allah ya zana mana layi, wa khattan an yaminihi, da kuma layi ta dama, wa khututan, da wasu layuka, wa khattan an shimalihi, da kuma layi ta hagu, wa khututan, da wasu hanyuka, wasu layuka na daban. Fakala sai ce haza sabili wa hazihi subulun, ya ce wannan ita ce hanya ta guda ɗaya, wa hazihi subulun, wannan shine hanyoyi. Wa ala kulli sabilin minha, a kowace hanya daga cikin hanyoyi wannan, shaytanun, akwai shaytani, yad'u ilayhi, wanda yake kira a kansa. A hasabuhu kala, ya ce ina tsammanin ya ce minal insani, wanda yake kiran dan adam, yuridu bihi ahlal bid'a, ya ce yana nufin wa'annan yan bid'a kenan. Summa tala hazihi al-aya, sai karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula, ya'ani al-khutut, fatafarraqa bikum an sabili, kar ku bi wancan sai ku kauce wa hanyata. To menene bid'an nan? Mujahid wa Zaid ibn Aslam suka ce siratuhu al-islam was sunna, hanyan da manzo Allah ya rayu akai shine musulunci da sunna. Wasubul al-bid'u, wayancan hanyoyin su ne bid'o'i, wal ahwa'u, da son zuciya. Wa yakfika aidan fi qawlihi ta'ala, fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk abin da aka kirkira a cikin addini wanda babu shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar ma mutum gaba ɗaya. To kana nufin Allah madaukakin sarki tunda bid'a ce, idan ba a karɓa ba to waye zai karɓa a hannun Allah, kuma wajen wa za a mayar? Tunda ka ce shi Allah dan bid'a ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye zai karɓa daga wajen Allah, kuma wa zai mayar? Shi ma a nufin ka kenan Allah yana bautan wani kenan? Allolin nawa ne? A innakum lataj'aluna anna ma Allahi alihatan ukhra. Jahili zindiki. Kai, Allah ya sawake malam, Allah ya sawake. To wannan kenan a taƙaice maganan Sheikh Usman bin Fodiyo. Mu dawo cikin littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala lahu. Imam Shatibi a cikin wannan littafi a shafi na 33 yayi magana akan ba al-babul awwal, ya ce babi na farko fi ta'rifil bid'i, zai yi bayani ne akan ta'rifi na bid'a wa bayani ma'anaha, da kuma bayanin ma'ananta. Kaji wa mashtuqqa minha wa mashtuqqa minhu lafzan, da abin da aka ciro asalin kalman bid'a daga cikinta. Sai ya ce wa aslu maddati bada'a, asalin kalman bada'a ko bid'a lil ikhtira, abu ne na kirkira, ala ghairi misalin sabikin, ba tare da kaga samfuli akan wani magabacinka ba. Wa minhu qawluhu qaulullahi ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wajen wani ba. Amma wannan zai baka lasisin ka cewa Allah dan bid'a? La. Dan Allah dan ba dan kowa ba ne, kuma ba a siffanta shi da irin wannan siffan, rashin girmama Allah ne da manzansa.
Ai mukhtari'uhuma, Allah shine wanda ya kage su. Shi ya kage su, ba wai shi ne dan bid'an ba, shi ya kage su. Wa qaul min ghairi misalin sabiqin, ba tare da ya ga samfuri a wajen kowa ba. Fadin Allah ma kul, ka gaya musu, ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni ne asalin wanda ya fara zuwa a cikin annabawa ba. Ba ni na fara zuwa a cikin annabawa ba, akwai wasu kafin ni. To wannan kenan. Yace wa min hazihi al-ma'ana summiyatil bid'a bid'a. Idan muka duba faɗin ma kuntu bid'an min ar-rusul, ya ce ai ma kuntu awwal man ja'a bir risala min Allah ila al-ibad, wani mutum na farko da ya fara zuwa matsayin annabi ba. Ai ibtada fulanun biɗa, idan aka ce wani ya kirkiri wata biɗa, ai ibtada tariqa, ya tanadu, ya kirkiri wata hanya, lam yusbiquhu ilaiha sabiqun, wani magabaci bai gabace shi akan wannan ba. To haka kake nufin Allah madaukakin sarki shi da kake kira sa dan biɗa? Akwai wani wanda ya isa ya kirkiri wata hanya daura Allah madaukakin sarki akai? Kai, Allah ya sawake mala. Wallahi 'yan dariƙa, 'yan dariƙa, 'yan dariƙa, sharrin wannan al'umman kenan, dillalan sharri, jakadun kazafi. Muridanku jahilai, malamanku zindiƙai. Allah ka shiryar da mu. Yace wa hadha amrun baɗi, sai ya ce wannan al'amari ne fararre. Yuqalu fi shay'il mustahsan alladhi la misala lahu, ana faɗa ne fil husni, akan faɗa ne ga abu mai kyau wanda ba a ga misalin sa a wajen wani ba. Fa ka'annahu lam yataqaddamuhu, babu wani wanda ya gabace shi, ma huwa misluhu, ga irin wannan, wa ma la wala ma yushbihuhu, ko kuma wani abu da ke kama da shi. Wa min hadha al-ma'ana sumiyat al-bid'a biɗa, daga wannan ne aka kirkiro kalman biɗa. Fastikhrajuha lisuluki alaiha huwa al-ibtida'u wa hay'atuha hiya al-bid'a. Wa qad yusamma al-ilmu al-ma'mul ala dhalika al-wajhi biɗa. Fa min hadha al-ma'na samma al-amalu alladhi la dalila alayhi fi ash-shar'i biɗa. Duk wani aikin da bai da dalili a shari'a shine ake ce masa biɗa. Wa huwa itlaqun akhas minhu fi al-lugha hasba ma yadhkuru bi hawlillah. Yace wannan shine wato ainihin anahiyatul lugha aka keɓance shi da shi kenan. Yace sabata fi ilmin usul anna al ahkam muta'alliqa bi af'al al ibada, lalle duk wani aiki da ka sani wanda yake ta'allakenta da bayi, wa aqwalihim, da kuma maganganun su, salasatun, abu ne guda uku. Hukumun yaqtadihi ma'ana al amr, ko dai hukunci ya zama yana ɗaukan amr, shine ijab, aw nadab, ko kuma yana ɗaukan mustahab, aw nahy, ko kuma na hannu kan hani wanda yake shine tahrim. Mu ɗauki na farko shine mene? An yi talaba tarkuhu, a nemi mutum ya bar aiki. Yace wa yanha anhu li kauni mukhalafa, akan hana mutum ya bar aiki dan biɗa an hana ta. To me yasa aka hana? Wa yunha anhu li kauni mukhalafatin khassa ma'a mujarradin nazri an ghairi dhalik, akan hana mutum ya aikata wannan aikin saboda ya saba wa mahangan da ya kamata yayi addini. Wa huwa in kana muharraman summiya fi'lan ma'asiya wa ithman. Idan abun haramun ne, to duk wanda ya aikata shi to ya zama ma'asiya, ya hau kan laifi, au isman, ko kuma ya yi laifi, ya saba wa Allah ko ya yi laifi. To yanzu idan ka kira Allah da dan biɗa, shi ya saba ma waye, yayi kuma laifi ma waye? Da haka duk wanda ya aikata biɗa, wa samma fa'iluhu, wanda ya aikata kan kiran shi asiyan, mai sabo, au athiman, ko mai laifi. To ka kira Allah da sunan mai sabo kenan ko mai laifi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Yace in ba don haka ba, wa illa lam yusammi bidhalik, ba za a kira mutum da haka ba. Wa dakhala hukumul afu hasba ma huwa mubayyinun fi ghairi hadha al-mawdi, wa la yusamma bi hasbi al-fi'li jaizan. Wa Thani, ya ce abu na biyu, an yutlaba tarkuhu wa yanha anhu li kauni mukhalafatan li zahiri at-tashri'. Yana iya yiwa a hana mutum abun likaunihi, saboda wannan abun mukhalafatun li zahiri tashri', abun ya saba wa asalin doron shari'a, min jihati darbil hudud, Ta fuskan wato ainihin ƙetare iyaka, wa ta'ayyinil kayfiyat, da kuma yin bayani akan yadda ake yin abin, waltizamil hay'at, da kuma hay'ar abin yadda ake gudanar da shi, almu'ayyana wacce ke tabbatacciya, awil azmina, ko kuma ta lokaci mu'ayyana, wani lokaci wanda yake ayyana ne, ma'a dawam, tare da dawama kan haka, wa nawi zalika, da makamta. Wa hadha huwa al-ibtida, wanda shi ake kira suna mafari, wal biɗa, kuma shi ake kira da suna biɗa. Wa yusamma fa'iluhu, wanda ya aikata irin wannan, mubtadi'an, sunansa dan biɗa. Kaji magana da ilimi. Aka ce abu na biyu a cikin wannan littafin, ka je ka nemi al-itisam ka karanta. Aka ce abinda aka kallafa maka na shari'a, an yi tulaba tarkuhu, a nemi ka bar abun, wa yunha anhu, an hana ka anhu game da wayin wannan abun, likaunihi mukhalafatun li zahir tashri, saboda wannan abun ya saba wa doran shari'a, min jihati darbil hududi, ta fuskan wato ainihin ƙetare iyaka na Allah ko kuma haddi da Allah ya aje, wa ta'ayyinil kayfiyat, ko kaifiyan abin yadda kuke gudanarwa akwai sabon Allah, kamar da kuke fita ranar maulidi a samu karuwai suna cewa su matan annabi ne, inna lillahi. A samu mata suna gwatso akan hanya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da sunan wai aihuwan annabi akai. Waltizamil hay'at, da kuma yadda hay'ar abin take, almu'ayyana, wacce take ayyananniya, awil azmina, ko lokacin da za a zaba wa yin abun, almu'ayyana, shi wanda yake ayyananne, ma'ad dawami, tare da dawama akan abun, amma kuma babu shi a shari'a. Wa nawi zalika, da maka wata to aka samu irin wannan. Wa hadha huwa al-ibtida, wannan shi ake kira da suna abin da aka kaga, wal biɗa, kuma shi ne abin da ake kira da suna biɗa. Wa yusamma fa'iluhu, duk wanda ya aikata irin wannan, mubtadi'an, sunansa dan biɗa. Shine da ka kalli sama ka ce Allah madaukakin sarki dan biɗa ne, saboda tsinanne ne kai, zindiki. To ba a siffanta Allah madaukakin sarki da suna biɗa, dan biɗa, har abada. Kuma ka janye wannan magana. Ya kamata hukumar Hizba a Kano su neme ka, su neme ka. Yawa. To bari ka ji biɗa, abinda kake siffanta Allah da shi. Fal bid'atu izan, biɗa ita dai ibara an zance ne akan wani abu, dariqatun fiddin, wace hanya ce a cikin addini, mukhtari'a, wacce aka kirkire ta, tudahi ash-shar'iyya, wacce take kafada kafada da shari'a, yuqsadu bisuluki alaiha, wanda ake nufi da ita almubalagatu fi ta'abbudillah, wuce iyaka wajen bautan Allah subhanahu wata'ala. Wa hadha ala ra'ayi man la yadkhulu al'adat, wannan bayanin yana nan ne akan waɗanda ba su sanya mene al'ada a ciki ba, fi ma'anar biɗa, akan ma'anar biɗa. Kaji kenan. Eh, saboda haka lallai ya kamata ka sani Allah maɗaukakin sarki ba a siffanta shi da kowa, kuma bai halatta ka cewa Allah ɗan biɗa. In ka faɗi wa Allah haka, kai arne ne, zindiki ne kai, kafiri ne kai. Ma qadarullah haqqa qadrihi, baka kimanta Allah ba, baka kimanta Allah madaukakin sarki ba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gane. Saboda haka wannan shine dan abin da zamu tsokala maka anan. Ka je ka nemi wannan littafi. Wannan littafin ya fi shekara 700 a duniya yanzu, al-I'tisam na Imam Shatibi. Ka ɗauka, ka nema, ka karanta, zai amfane ka, zai amfane ka matuƙa sosai. Allah ya sa mu dace. Bari mu dawo cikin littattafan shehunka kuma. Shehunka Shehu Inyasi, a cikin wannan tafsiri fi riyadit tafsir liqur'anil karim, yana faɗa a cikin suratul tafsir, suratul zumar, a mujalladi na 5 mai bugu irin wannan, yana faɗa yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul zumar a shafi na 198, yana faɗa: qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.
Yace faɗin Allah madaukakin sarki, kulka gaya musu afa ghairullahi, shin wani Allah ne kuke umurta ta ta'amuru ne kuke umurni na a'budu in bauta masa ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Ay ta'muruni a'budu ghayra Allah, kuna umurta na ne in bauta mu wani Allah? Sai Allah ya ce ka gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablik, da wa'inda suka gabace ka, la in asharakta, kai da kanka da ka yi shirka. Allah madaukakin sarki ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. An kawo wannan ne a babin a tauna aya, a tauna tsakuwa wai dan aya ta ji tsoro. Shehu sai ya ce ya Muhammad fardan, ka gani a cikin firiya da tafsir. Shehu ya ce la'in asharakta, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce da ka yi shirka, la yahbatanna amaluka. Ya ce ya Muhammad fardan, ya ce ana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansa. Sai ce la yahbatanna amaluk, da Allah ya ɓata aikinka. Da Allah ya ɓata aikinka. Sai ya ce walatakunanna minal khasirin, kuma da Allah Maɗaukakin sarki da sai ya sa ka daga cikin asararru. Sai ce bari la fa'abud wa kun minash shakirin. Ya ce iyaka Allah Maɗaukakin sarki, iyaka Allah Maɗaukakin sarki ya kamata ka bauta masa ka kasance cikin masu godiya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Da haka su wa'yancan irin ƴan wa'yannan ƴan ɗariƙu zindiƙai, ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su kimanta Allah ba, ba su san girmansa ba. Ai ma arafuhu haqqa ma'rifatihi, ba su san Allah mafi kyawun sani ba, ba su sani ba. Da haka shehun ka ya ce ba ku san Allah mafi kyawun sani ba. Sai ce wal ardu jami'an, Allah ya ce gaba ɗaya ƙasa, gaba ɗaya ƙasa, ai arduna saba, ƙasai guda bakwai, qabdatuhu, damƙa ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ke musu. Ai maqbudatan lahu fi mulkihi wa tasrifihi, dukkaninsu suna tafiya ƙarƙashin mulkin Allah da gudanar da su, kuma damƙa ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai musu gaba ɗaya. Yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama, was samawatu, da sammai bakwai, matwiyatun ay majmu'atun bi yaminihi, Allah zai tara su a damansa. Allah zai tara su da damansa, bi qudratihi, a fahimtarsa, a fahimtarsa kenan, bi qudratihi. Amma mu mun san Allah madaukakin sarki na da dama, kilta yadaihi yamin, hannayen Allah duka dama ne, Allah bai da hagu. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikuna, akan abin da suke shirka akai. Wa nufikha fi sur, ya shiga aya ta gaba kenan. Saboda haka kaga wayannan ayoyi ne da suke nuni akan Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ba a hada shi da kowa, kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki bai kama da kowa, girmansa ya wuci tunaninka. Saboda haka wannan zindiƙin malami kafiri tsinanne, kira da babban murya ya fito ya janye abin da ya faɗa ya jingina wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya fito ya janye abin da ya faɗa ya jingina zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa illa idan ba haka ba, ya kamata hukumar Hizba ta inviting ɗinsa, ta neme shi, ta neme shi, lallai ta neme shi. Cikin firiya da tafsir again, ka dawo a mujalladi na 4 a suratul hajji, Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi matuƙa sosai ga irin wa'annan mutanen. Duk da ayat ta sauka ne akan Nadir bin al-Haris, Allah madaukakin sarki cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya dangane da Allah madaukakin sarki ba tare da ilimi ba.
Dan ya kare maulidi sai ya zagi Allah Maɗaukakin sarki. Wai wajen wai zai kare hurmatu rasulillah a yadda suke faɗa, ƙarya ne, ba su san ma manzon Allah ba. In kun san manzon Allah, me yasa kuka ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya? Idan kun san manzon Allah, me yasa kuka bar Shehu Inyasi ya zagi manzon Allah a cikin Nujumul Huda? Yaya aka yi ya ci mutuncin annabi? Me yasa kuka kasa bari a hukunta ɗaya daga cikin malamanku da ya zagi manzon Allah a garin nan, ya kira manzon Allah ɗan kankani? Zandakanci. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya da Allah ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce, qalu, suka ce, al mala'ika banatullah, suka ce mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Wal qur'anu asatirul awwalin, suka ce shi kuma alqur'ani mai girma wai labari ne irin na mutanen farko, shaci faɗi kenan a fahimtar su. Wa ankaru alba'as, suka yi inkari akan ɗaga mutane da Allah zai yi, wa ihya'i man sara turaba, da kuma tayar da wanda ya zamo ƙasa, sun yi inkari akan wannan. Wa yattabi'u fi jidalihi, saboda haka wannan jayayya da Allah da sanin girman Allah, abokan shaidan irin wa'annan malaman sun bi fi jidalihi wajen jayayya, ai kullu shaytanin marid, sun bi kowane shaidani marid, ai mutamarridun, wanda ya riga ya kaucewa hanya, mummunan kaucewa. To Allah madaukakin sarki ya riga ya yanke hukunci, kutiba alaihi annahu man tawallahu. Allah ya riga yanke hukunci duk wanda ya bi shaidan, ai tabi'ahu, duk wanda ya bi shaidan, fa annahu yudilluhu wa yahdihi. Da haka shaidan zai batar da shi kuma zai kiraye shi ila azabis sa'ir, zuwa ga azaba mai girma, zuwa ga azaba mai girma. Da haka ya kamata ka san waye Allah. Shi Allah madaukakin sarki shine wanda yake faɗa, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba's fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Sai Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha, wa nuqirru fil arham ma nasha, wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki bai kama da kowa, ba a wannan karan tsayen wa Allah. Allah madaukakin sarki ba sa'anka ba ne. Yawa, saboda da yawa daga cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba su san girman Allah ba, ba su san waye Allah ba. Shi yasa sai su zagi Allah ba a bakin komi yake ba a wajensu, kuma kowa na iya zama Allah a wajensu. Saboda me? Saboda asalan dama aqidan an gina ta ne wajen rushe addinin Allah, wajen rashin sanin wato ainihin girman Allah madaukakin sarki. Don haka dan su zagi Allah ba wani abu ba ne a wajensu. Shi yasa kaga wannan ba abun mamaki ba ne dan ya fito yana cewa wato ainihin wai Allah dan bid'a ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawake. Da haka a abin da ya kamata shine jahilan cikin ku muridai ku fara ku je ku zauna ku ilmantar da su. Yawa, malaman ku zindiƙai su musulunta su dawo addini. Su musulunta su dawo addini. Jahilan muridai da suke bin ku kuma su kuma kamata yayi wato ainihin ku sanar da su waye Allah, ku sanar da su waye Allah. Duk abubuwan da ake yi, Allah Maɗaukakin sarki shi ne wanda kake yin aiki domin sa. Haka yayin da zaka zagi Allah Maɗaukakin sarki, ya kamata ka san cewa idan Allah ya tashi kama ka, zai maka kamun da fitanka zai maka wahala. Allah Maɗaukakin sarki girmansa ya kai girma ta hanyar da shi ne wanda ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaba gare ku da abin da ke bayan ku. Wa ila Allahi turja'ul umur, Kuma dukkanin al'amuranku ga Allah madaukakin sarki ake mayarwa. Da haka shi yasa duk wani annabi ma da ka gani, Allah madaukakin sarki shi ya turo shi, shi ya turo shi. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki da ke faɗa yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓa daga cikin annabawa ya zaɓe su, Allah shi ke zaɓe su daga cikin mutane ba su annabci. Da haka inna Allah sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah madaukakin sarki ya san abin da ke gaba gare ku da abin da ke bayan ku. Wa ila Allahi turja'ul umur, gare shi ga duk al'amuran ku ga Allah yake mayarwa. Sai Allah ya buga misali ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, irka'u wasjudu, sai ce wa abudu rabbakum, ku yi ruku'u ku yi sujjada a cikin sallah kenan. Wannan an keɓance al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan. Sai ce wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Sai ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, ku zamo masu alkhairi, ai jami'ul khair, duk wani aikin alkhairi ku zama masu aikata shi. Kasilatir rahimi wa makarimil akhlaqi, sai ce la'allakum tuflihun, sai ku rabauta. Sai ku rabauta. To kaga kenan yayin da ya zamana malaman ɗariƙa zindiƙai ne, jahilansu kuma wato ainihin jahilai ne, muridansu kuma jahilai ne, muridansu jahilai ne jakuna, kaga ba za su iya fahimtan wato ainihin me ake nufi da suna waye Allah ba. Shi yasa kar ka ji mamaki idan ɗan ɗariƙa ya fito na zagin Allah, ko ya fito ya ce shi ma Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu mamaki ba ne wannan. To saboda haka ya kamata ku san waye Allah madaukakin sarki. Yawa, ya kamata ku san waye Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki na faɗa qul huwallahu ahad. Allah ya ce ka gaya musu Allah ni ɗayan ɗaya nake. Allahu samad, Allah ake nufata da buƙata. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake nufata da buƙata. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Da haka ba a cewa Allah ɗan kaza, Allah shi ba ɗan kowa ba ne. Takadu samawati wal ard yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ard wa takhiru al jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. In kullu man fis samawati wa man fil ardi illa ati arrahman abda. Dukkanin wanda kake kallo a nan duniya da ya zo ne gaban Allah Maɗaukakin sarki yana bawa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ba a siffanta shi a ce ɗan kaza ne. Allah Maɗaukakin sarki ba a siffanta shi da wani abu. Da haka wannan jahili zindiki, ɗaya ne daga cikin malamai na ɗariƙan Tijjaniya. Kaga shi dama zindiki ne, jahilan cikinsu kuma muridai himarai suna nan suna bin shi. To kaga lamarinsa daban mamaki, mutumin da zai fito ala ra'asil mala ya zagi Allah madaukakin sarki wanda ake nufata da buƙata, wanda Allah shine amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahum ma'a Allah, kuna da wani ne sabanin Allah? Wallahi ba mu da shi, mu ba mu da shi, amma qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne a cikin su suke iya tintintini akan wannan. ‘Yan ɗariƙa ba sa iya tuna yayi girman Allah yake. Da haka shi yasa wajen kare maulidi da su zagi Allah, wajen kare maulidi da su iya cin mutuncin Allah Maɗaukakin sarki. To saboda haka lalle ya kamata ku sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya gwada girman Allah, ya zo ne dan ya gwada matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Yawa, Qur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne don ya gwada girman Allah Maɗaukakin sarki. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra 'ala an-nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ne dan a gwada dan ya gwada girman sa. Azamatullahi subhanahu wa ta'ala, girman Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ku sake tunani, ku sake tunani, ba wani waje inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan cewa ka ci mutuncin Allah Maɗaukakin sarki don ka girmama shi. Babu wannan. Babu inda Allah Maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zagi Allah saboda mene? Saboda shi ka girmama shi. To amma wannan jahilcin yana nan akan wa? Akan yan ɗariƙa. Suna nan suna zagin Allah Maɗaukakin sarki don su me? Wai su don su girmama manzon Allah. So ba a girmama manzon Allah wajen walakanta Allah Maɗaukakin sarki. Ba a girmama manzon Allah wajen cin mutuncin Allah Maɗaukakin sarki. Ba a girmama manzon Allah ta hanyar wato gwada Allah Maɗaukakin sarki abokinsa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zo don ya gwada girmansa, a bauta masa shi ɗayan ɗaya, a bauta masa shi ɗayan ɗaya. Saboda haka shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin Allah. Kaga shi yasa Allah madaukakin sarki ke faɗa suratul An'am, yake cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah madaukakin sarki ya rinjayi kowa, shine mai rarrabe hukunci. Allah madaukakin sarki bai kama da kowa. Yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah madaukakin sarki shine masanin gaibi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da ke cikin ƙasa da abin da ke cikin mene, da abin da ke kan teku, abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sai Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl wa ya'lamu ma jarahtum bil layl wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar thumma yab'asukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah madaukakin sarki duk abin da kuke aikatawa Allah madaukakin sarki ya sani. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wato ani wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza. Sai ce hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai ce summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Duk idan an gama za ku koma zuwa ga Allah, shine gaskiyar. Allah shine gaskiyar. Haka ba za ka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi zai ma sakamako ba. Allah madaukakin sarki shi zai ma sakamako. Haka idan ka zagi Allah zaka je ka tarar da Allah, kuma manzon Allah huwa bari'un minka. Allah ya barranta da kai, manzon Allah ya barranta da kai. Yawa. Dan haka Allah ya ci gaba da cewa a za ku samu Allah wa huwa asra'ul hasibina, shine mafi saurin wato ainihin masu hisabi. Allah madaukakin sarki zai yi hisabi ma kowa. Sannan qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wani ne wanda ke tseratar da ku a cikin duhun ruwa da kuma duhun ƙasa idan kuna cikin ƙasa? Wa ke tseratar da ku? Tad'unahu tadarruan wa khufiya, wanda Allah madaukakin sarki kuke kiransa bisa tsantseni da tsoro. La in anjana min hadhihi, kukan ce idan kun kawo kan duhun ruwan nan, Allah idan ka tseratar da mu lanakunanna mina shakirin, da mu kasance daga cikin masu godiya. Walillahu yunajjikum minha, Allah shi ke tseratar da ku, babu wanda ya isa ya tseratar da kai. Wa min kulli karbin, in ka shiga damuwa ba wanda ya isa ya daga maka sai Allah. Summa antum tashkuru, summa antum tushrikun, amma da zaran kun ga kun tsira sai ku koma kuna shirka wa Allah. Wani ma ya fito ya zagi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaykum azaban min wato ainihin fawqikum. Allah yana da ikon ya saukar muku da azaba daga sama, saman ku. Lokacin da kake ce Allah dan bid'a ne, da ya so sai ya dirka ki kasa da kai. Aw min tahti arjulikum, ko ta kasan ku. Aw yalbisakum shi'a wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. Sai Allah ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Allah ya ce duba yadda muke gudanar, muke jujjuya ayoyinmu domin su hankalta. Amma 'yan dariƙa ba sa hankalta, ba sa ɗauka, su zagi Allah su ce masu Allah ne. Saboda me yasa? Ba su san Allah ba. Sun manta da Allah madaukakin sarki a cikin suratul mu'min shi ke fada, yace Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara Kullun yajri li ajalin musamma, yudabbiru al-amr, yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sai Allah ya ce wa huwa alladhi madda al-arda. Allah shine wanda shimfida ƙasa ya faɗaɗa ta, waja'ala fiha rawasiya wa anhara, ya sanya turaka akan ta, ya sanya ga tekuna ga kogi a ciki. Wa min kulli thamarat, Allah ya samar muku da mene? Da 'ya'yan itace akan doron ƙasa. Waja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Duk abin da ka gani Allah madaukakin sarki ya shimfida shi a nan doron ƙasa. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin. Sai Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Duk abubuwan da Allah ya samar hakan aya ne amma ga masu hankali. Amma jahilai irin zindiƙan 'yan ɗariƙa masu cewa Allah ne ɗan bid'a, inna lillahi, ba sa ganewa, ba sa ganewa, ba sa ganewa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa afa aminal ladina makaru sayyi'at ay yakhsifa Allahu bihimul ard aw ya'tiyahum adhab min haythu la yash'urun aw ya'khuzahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin. Sai Allah ya ce aw ya'khuzahum ala takhawufin fa inna rabbakum lara'ufur rahim. Sai Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Sai Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard min dabbatin. Sai ya ce wa hum la yastakbirun. Duk abin da ka gani a doron ƙasa suna yin sujjada wa Allah madaukakin sarki, ba sa masa girman kai, ba sa masa girman kai. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake nufata da buƙata, shi ake bauta, kuma bai kama da kowa. Da haka zindiƙan malaman 'yan ɗariƙa, zindiƙan malaman 'yan ɗariƙa da 'yan barandansu da muridai jahilai, ya kamata ku san waye Allah. Allah madaukakin sarki bai kama da kowa, kuma ba a siffanta Allah da ɗa. Allah ba ɗan kowa ba ne. Lam yalid wa lam yulad. Wannan kenan. Saboda haka su mu'minai na ƙwarai suna suka kasance yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna jin tsoron ubangijinsu kuma suna aikata duk abin da Allah ya umarce su. Lokacin da aka ce maka maulidi bid'a ne, annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, to shikenan bashi. To amma jahilan yan dariƙa, jahilan yan dariƙa, zindiƙan malamansu ba sa iya fahimtar wannan, ba sa iya ganewa. Saboda haka Allah madaukakin sarki na faɗa ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allah madaukakin sarki yana yabon bayinsa na ƙwarai a nan, ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Allah madaukakin sarki ya rinjaye wajen alkhairinsa, alkhairinsa ya yawaita, ya wuce tunaninka akan shirkan da kuke so ku haɗa shi da shi. Allah madaukakin sarki ba haɗa shi da kowa, kuma Allah madaukakin sarki ba a haɗa shi da ɗa a ce ɗan kaza ne shi. A'a, Allah ba a masa haka. Saboda haka ya kamata wannan jahilin zindikin ya san girman Allah madaukakin sarki, ya san girman Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shine rafi'ud darajati zul arshi yulqi ruh min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmat talaq yawma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay liman al-mulku al-yawm. Ranar tashin alkiyama kenan, lillahi al-wahid al-qahhar. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da shi mai girman gaske ne, ya tabbatar da kazalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablik, ila alladhina min qablika Allahu al-azizul Hakim. Sai Allah ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-aliyyul azim. Sai ce takadu samawatu yatafattanna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki kenan. Saboda haka mu mun riga mun san Allah madaukakin sarki, tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira alladhi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay wa qaddarahu taqdira.
Allah kenan, Allah madaukakin sarki kenan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. Duk waɗannan zindiƙan malaman ɗariƙa ba su san wannan ba. Amma kaga yadda Allah madaukakin sarki ya zama alhayyul qayyum, ya ɗaukaka, amma kaji abin da wannan zindikin yake gaya masa da sunan malanta. Kaji.
To farkon dan bid'a Allah. Ya ka ji muku bayani. Ka san ne ba a taba.
Kaji fa, kaji. Yawa har alfahari yake shi ba taɓa shi.
To farkon dan bid'a Allah. Ya ka ji muku bayani.
So saboda haka wannan kafircin da ku da muridai jahilan da suke bin ku, ya kamata ku je ku fara sanin Allah madaukakin sarki. Ma qadarullah haka qadarihi, ba ku san waye Allah madaukakin sarki ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Amma waɗannan zindiƙan malaman ɗariƙa, a ƙarshe muna kira zuwa ga hukumar Hizba ta jihar Kano, wannan malamin a nemo shi. Wannan malamin ya kamata a nemo shi, a binciko shi, ya zo ya kare kansa, ya kuma janye maganar da ya yi. Don har ƙalubale yake tura wa malamai, ya zagi Allah Maɗaukakin sarki kuma yana tura ƙalubale. Ta ina al'umma za ta zauna lafiya da wannan fitina da musiba? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da za mu karanta. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Bari mu buɗe namban waya, mu ba da daman kira masu ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Sai su za mu ba da minti 10 insha Allah ta'ala na kiran waya, WhatsApp call insha Allah. A namban da za a kira shine 60 na 070 39 88 33 17, 39 88 33 17. Na so insha Allah ta'ala mun buɗe namban kira yanzu. So wanda yake so zai yi ƙarin bayani, WhatsApp call insha Allah ta'ala zai iya kira, ko wanda yake da inkari. Ga wani yana ta mana tsamin baki, to ina ga insha Allah ta'ala mun buɗe namban kira. Kira za ka yi sai ka kalubalanci abin da ka kalubalanta, ba ka zauna kana tsamin baki a comment section ba. Na'am. Allah ya samu wanye lafiya. Wayannan fa wai su ne malaman a cikin ɗariƙa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Lafiya kalau malam. Wa ke ta mu? Na'am, muna sauraron ka. Assalamu alaikum.
Kana magana ne daga Anas, daga nan Lagos.
Malam Anas daga Lagos. Malam Anas, ka ji program ɗin da muka yi? Yawa, to kana da tsokaci akan abin da muka tattauna akai ko ƙarin bayani? Na'am.
Amma da yake ni ba wani ya shigo yayi wata magana wadda ni zan dan ƙara gaskiya. Amma dai gaskiya wannan mutane wato su ne da mabiyansu gaskiya sosai akan jahilci ne yasa suke faɗan yadda suka dama a gaba da
Na'am.
Gaskiya. Kuma duk wani abu da suke faɗa gaba ga mutanen su ko suna bugun gaba da shi a social media, suna kariyar aƙidar su suke tsakani da Allah, kariyar aƙidar su suke Ke faɗa.
Gaskiya ne.
Misali ya ma gabata nan inda muke ɗin nan, don gaskiya kusan 99 ma percent gaskiya duk su ne.
Su ne dan abu kaɗan ma sai a ce maka dan izala ko wani abu da ma gaskiya ka faɗa ba wala haka suke faɗa, su ba su damu ba. In dai zaka faɗa ka faɗa gaskiya abin da shi hadisi ko Qur'ani, wallahi su ba haka za su kira ka da shi.
Na'am.
Sannan masallacin da muke da shi, wasu wani dan abun nan ya zo yana karatu, da ya zo yana musu karatu, to kawai dai kariya da kirar ce sai ya zo ya yi wata ƙarya. Ni na lokacin ma na dan ban san musalla masallacin ba, yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta taba an taba wata matan aure kiss, sai ta ga laifin wanda ya mata kiss, da ga mijinta, mijinta ya je wurin manzon Allah, da ya je wurin manzon Allah sai ya ce ba dan ni aka yi ba, tunda dan ni aka yi to shikenan.
Inna lillahi wa inna
Wallahi abin da ta tsoron wannan abin ƙwarai. Malamin nan wallahi ina ganin ko wata biyu ba ya ba Allah ya mishi cikawa. Wannan malami ne na Zamfara ya zo musu wa'azi, kuma haka suka zauna suka saurari maganar nan.
Suka saurari.
Ko kwanto babu, sai da wani, wallahi sai da wani ya zo ya gaya mu maganar nan.
Dan Allah malam, wannan a kira shi da sunan addini?
Wallahi abin malam ya ban tsoro.
Allah ya kyauta.
Wallahi ya ban tsoro.
Allah ya kyauta.
Amu.
Kaga haka ne, wai da sunan soyayyen annabi suke cin mutuncin annabi, da sunan soyayyen annabi suke zagin Allah, wai kuma duka wannan wai soyayya, wai kuma wai su ne akan daidai. Zunzurutun bata. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum.
Wallahi malam an jahilci yayi musu kafi, ko ba su karantar da don domin da an ce a karantar da mutum to zai waye ga abin da ya shahi al'amarin Allah da manzon Allah.
Sosai.
Shine suke ƙyale su haka. Wallahi shine suke ƙyale su haka. Wallahi gashi nan muga waƙoƙin da aka yi ana kiran wani Allah suna ji da rawa ma suke, suna jin daɗi. Rawa ma suke, in kai magana sai a ce baka san annabi.
Allah ya sawaki, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Malam lalle da aje wani ya tsokacin ya faɗi wata magana da san abin nan, amma dai insha Allah muna dai sauraron ku, Allah ya sa.
To Allah ya
Allah ya taimaka wallahi, kuma aza su akan jahilci.
Gaskiya ne.
Wallahi aza su akan jahilci kawai dai, sai dai wanda Allah ya tsamar da shi, musamman ƙauyawa wanda suke ko sun je birni su ba su yarda da wani addini wanda shi ba wannan addinin da suke kai ba.
Haka ne.
Allah ya so.
Amin.
Allah ya sauka mana.
Allah ya saka da alkhairi mala Anas. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Yawa, shukuran lakum, shukuran lakum. Lalle kaga irin bayanan sun kenan, kamar yadda malam yake yin ishara akan haka. So haka tsarin su yake. Da daman su jahilai ne wa'anda ba su fahimci addini ba, sannan kuma kullum ƙoƙari suke su yi faɗa da masu addini, ƙoƙari suke su yi faɗa da masu addini. Mutum ya fito yana zagin Allah ƙarara ƙarara. Kaga irin haka aka samu wannan jahilin na jihar Bauchi ya fito ce Allah ne ya fara ɗaukan hoto shi ma. Haka ya fito ya faɗa, wani jahili haka ya fito ya faɗa. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da yamma, kuma barka da ƙoƙari na fahimtar da al'umma.
Na'am, barka ne malam. Wake kiran mu daga ina? Malam, ba mu ji sunanka ba.
Ibrahim Alhaji Muhammad, ina ga mun taɓa yin magana da kai ta WhatsApp ya kai so uku ko huɗu ma.
Ok, Malam Ibrahim, barka ne.
Na'am. Ni na ce abin da nake so da da'awa ta musulunci shine ya kasance da'wa ne bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Na'am.
La'alla mutanen da suke da mabiya da suke yin katobara a addini za su ga wannan yanayi na da'wa na uslu zai sa su fahimci, su saurari maganarka kuma su fahimci maganar, saboda su fayyace cewa lalle akwai kurakurai wanda su malaman sufiya da kansu suna kiran ire-iren wa'annan shatahat, don su ba masumai ba ne, za su iya yin kuskure malaman su. So abin da nake so idan za a fahimtar da mutane.
Wannan ba shatahat ba ne Ustaz, Afuwan Malam Ibrahim. Wannan ba shatahat ba ne gaskiya. Ai shatahat.
Ka saurare ni, bari in karasar.
Na'am.
Idan malami ya yi irin wannan, kaga tun da ko ɗan adam ne, za a yanda kai maganan a kai yanzu in mutum ne mai imani mai hankali Zai iya dawowa ya ce lalle ya yi kuskure, malam kaza ya tunatar da shi, zai dawo a maganarsa.
Na'am.
Amma idan aka ɗauki uslub mai kauri na zagi, jahili, waye, jaki, wannan ba uslubi na da'awa na sunna ba ne.
A'a, a'a, tsaya.
Da nake so na yi maka.
Dakata Malam Ibrahim. Dakata Malam Ibrahim, a lokacin da mutum idan ya taba Allah Maɗaukakin sarki, idan zuciya na ya hau, na kira shi da suna jaki, na kira shi da suna jahili, usulubin Qur'ani bil hikmati wal mau'izatil hasana ala hida. Sannan usulubin Qur'ani fasda' bima tu'mar shi ma ala hida. Ai usulubin Qur'ani kala biyu ne. Akwai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya hasan. Haka kuma usulubin Qur'ani, afwan dan tsaya. Haka kuma usulubin Qur'ani ya zo da fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin.
Wa a'rid, na'am.
Na'am. To kaga usulubi kala biyu ne. Wanda ya ɗauki zafi ba za ka zarge shi akan zafinsa ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa zargin Annabi Musa alaihi salatu wasalam saboda zafinsa ba. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam sanyinsa ba taɓa zarginsa akan sanyin ba. Idan kai yanzu usulubinka kana ganin za ka iya tafi da mutum a haka yayin da ya ɓata sunan Allah ya zagi Allah, za ka iya haƙuri. Ni ba zan iya haƙuri a haka ba, zuciya na zai hau. Shi yasa kaga Annabi Musa a lokacin wurgar da wa akhadha alwaha ne wa abin nan kai wa alqal alwa wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, saboda a lokacin an taɓa, yana ganin an saba wa Allah a lokacin zuciyarsa ta hau. To amma kaga ka ɗaura ni akan usulubinka na sanyin halinka da hali na da naka ba iri ɗaya ba ne. In kai mun haka ya baka mun adalci ba.
Ba ɗaura ka nake yi ba.
Na'am.
Na ce tunda da'awa ne kake yi, da'awa ne kake yi.
Na'am.
To al-uslub ad-da'awi yaqtadi al-hikma wal maw'iza al-hasana.
Shine na gaya maka ai haka kuma haka yake kuma ya fuskanci fasda' bima Umar. Ni ba zan iya wancan tsarin idan aka saba wa Allah ina bana iya yin haƙuri. In aka saba wa Allah bana iya yin haƙuri.
Da'awi ba uslub raddi ne wancan.
Yawwa, a to ai usulubin raddin yanzu nake yi. Idan ka ɗauki, a'a malam, idan ka ɗauki fiqhu da'awa, dan tsaya da Allah, tsaya Malam Ibrahim. In ka ɗauki fiqhu da'awa, fiqhu da'awa babu inda ta yi tartibi akan dole sai an zamo akan abu guda ɗaya. Yawa, idan ka ga mun duka malaman duniya halin su iri ɗaya ne, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma halin su ba iri ɗaya ba ne. Umar yakan zara takwabi har tsara kai zai yi. A lokacin da Usman radiyallahu ta'ala anhu ya zauna har cikin gidansa aka shiga aka kashe shi. Aliyu ya kasa yin haƙuri radiyallahu ta'ala anhu, sai da suka yi yaƙi tsakaninsa da wane, da Muawiya. A daidai lokacin da Usman ya haƙura da hakkinsa aka kashe shi. Wa aka zarga a cikinsu? So saboda haka usulub, wannan usulubi Allah bai taɓa zargin mutum akan usulubinsa. Abin da ake buƙata shine sako ya isa. In ka saba wa Allah, ka zagi Allah, babu inda za a yi ni zuciyata ta iya haƙuri ban hauka ba. Amma inda kake da wani sauƙi muka zo muna karatu, wannan na daban. Amma ba za ka ɗauko fiqhu da'awanka na fahimta ka. Fiqhu da'awa fahimta ce na malaman da suka yi magana akai. Amma manzo Allah bai ce kada wani yayi zafi saboda an saba wa Allah ba. Yawa.
Abinda nake so ka fahimta shine.
Na'am.
Kai yanzu wannan abun yanda yake.
Na'am.
Haka ne?
Kayyade me?
To Malam Jamil, bari in barka dai haka. Na fahimci ba za mu ba kai baka fahimci me manufata a cikin wannan maganar ba.
A'a. Ai Yawa, wala kuma hasana min zalik.
Jazakumullahu khairan.
Akwai abu guda magana akan usulubi. Usulubi Allah Maɗaukakin sarki bai takaita mu akan usulubi guda ɗaya ba. Kamar yadda na faɗa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki da duk wata ayan yan usulubi da suke kafuwa da ita, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tura shi wajen Fir'auna ya ce izhab ila fir'auna innahu taga. A can cikin suratu Taha ko da yake ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. A daidai lokacin wannan da yake magana kan cewa ya gaya masa magana mai sauƙi la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Amma da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo gaban Fir'auna, Fir'auna da ya gaya masa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, Shin Annabi Musa ya bashi? Da ya ce masa inni la'azunnuka ya Musa masahura, me ya ce masa? Inni la'azunnuka ya Fir'auna mathbura. A lokacin ya mayar masa da martani. Yawa. Kazalika kuma bayan haka ya ce masa wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. A zo har fadanka a gaya maka cewa ka bautar da mutanen banu Isra'ila. Wannan shi ma usulubi ne, amma ya danganci zuciyan Annabi Musa, ba zai iya haƙuri ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an yi zalunci, mari kawai yayi ya cire ya kashe mutum. Zalunci fa kawai aka yi a gabansa saboda zafinsa, amma yi mari ya kashe mutum. Kazalika ya zo ya samu Annabi Harun alaihi salatu wassalam lokacin da wayannan mutanen suka yi bautan dan maraki. A lokacin ransa ya ɓaci, allon da ya zo da shi a lokacin ma ya wurgar da shi saboda ransa ya riga ya ɓaci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya riƙe kayin Annabi Harun alaihi salatu wassalam, har yake masa ya bana umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqtu bayna bani Isra'ila wa lam tarqul qabli. Ya gaya masa akan cewa haka saboda mai Annabi Musa ya ransa ya ɓaci lokacin da ya ga an saba wa Allah madaukakin sarki. Daka laisar ka'ida mutarida ka ɗaura mu akan fahimtanka akan sai mun yi usulubin da kake so, a'a. Wannan Annabi Musa kenan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam haƙuri yayi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutum ne mai haƙuri. Annabi Isa ana iya saɓon Allah gaban Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya hana ba bisa zafi ba. Allah maɗaukakin sarki bai zarge shi akan wannan ba. Yawa. Balma an yi yunkurin karɓan, an yi yunkurin cimma mene a kashe shi har zuwa lokacin da Allah ya daga shi, barrafahu Allahu ilai. Annabi Musa mutum ne mai sanyin, Annabi Isa mutum ne mai sanyin hali. To haka kuma sabon Annabi Muhammad suke. Sabon Annabi Muhammad, sabon Annabi Muhammad Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, ana yin abu zai ce da'ani adrib unuka fulan, banni in sara wuyan wani. Amma kuma daidai lokacin da Annabi, a daidai lokacin da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu mutum ne mai sanyin hali, mutum ne mai sanyin hali. Amma Allah bai zargi Abubakar me yasa ka zamo mai sanyi ba, bai kuma zargi Umar me yasa ka zamo mai zafi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi bai taba zargin wani a cikin su ba saboda sanyinsa ko saboda zafinsa ba. Bal usulubi shay'un akhar, fiqhu da'awa ya zamo da'awar akwai saƙon da kake so zaka isar. Ba yanda za yi mutum ya zagi Allah ni in iya zama ni kuma in yabe shi ko in gaya masa magana mai daɗi. A'a, in ya ji ko ya gyara ko kar ya gyara, ni na isar da nawa saƙon. Iyaka waɗanda suke bibiyan sa da su fahimci ina aka dosa. Yadda kake ganin yanzu wannan usulubin kai bata maka ba, akwai wanda shi kuma idan na zo na zauna ina wannan magana, ina rarrashin mutane, ina wane ne, shi kuma bata masa ba, ko ma saurara ba zai yi ba. Bal ma ba amma ni ban mata su ma haka ba, da ba zan iya abin da kake yi ba. So saboda haka sai ka je kai kai naka, sai ka bar mu mu da muke yi da zafin mu, mu je mu yi da zafin mu. Masu neman na zafi da su ɗauka su fahimta. Amma ba za ka jabbara ni akan me, akan kalan naka usulubin ba. Alhalin ko kalman usulubi babu a Alqur'ani mai girma. Kuma hikima daban, usulubi daban. Fihi farqun daqiq bainal hikma wal usulub. Akwai farq a ɓangaren lugha, menene al usulub, menene al hikma, kuma dukkanin su usulubin Qur'ani ne. Alqur'ani mai girma ya kawo al hikma wal mau'izatil hasana, kuma ka karasa hayan har ƙarshe, wajadilhum billati hiya ahsan, har zuwa ƙarshe mai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan aka muku, in aka muku mummuna, to ku saka da irin abin da aka yi muku da shi. Amma wala in sabartum lahu khairul lisabirin, in kun yi haƙuri shi yafi. Amma idan baka da haƙurin fa kai karama ya zagi Allah, kai ma ka taka shi. The difference is clear. Yawa, ni zuciyata ba za ta iya haƙuri mutum ya saba wa mutum ya kirkiro bid'a yana zagin Allah, yana zagin manzo Allah, yanzu yana rarrashin sa ba. A'a, ni ba na iya yin wannan, ko ba zan iya wannan compromise din ba. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki shi ya halice ni a haka. Kazalika kuma wakilci da Allah madaukakin sarki na ɗauko wakilci sakamakon ɗan abin da na sani zan sanar da shi, banni in sanar da shi a haka. Yawa, banni in isar da saƙon a haka, kai ka je ka isar da naka a yadda kake so, amma ka banni isar da nawa a haka.
Wannan shine. Saboda haka la kalimatal uslubu fil Qur'an, babu kalman uslubi a Alqur'ani mai girma. Kalman uslubi ma asalin ta Aristo ne ya fara amfani da ita. Aristo kuma ba musulmi ba ne. Qur'ani bata kawo kalman uslubi ba, daga Bakara har Nasi ba kalman uslubi a ciki. Iyaka kawai Allah ya amfani da as-sada'u a babin da'awa, Allah ya amfani da al-hikma a babin da'awa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine dan takaitaccen bayanin da zan yi. Bari amsa kiran mutum ɗaya insha Allahu ta'ala. Daga nan sai mu rufe. Na saboda sha'anin lokaci. Na ga kaman okay, malam, kaman Malam Anas ne ya sake dawowa. Bari mu abin nan ɗinsa. Na ko network ɗin ne hana mutane shigowa. Na sallallahu salamata wal afiya. Na'am. Na'am. So insha Allah ta'ala, na ga bari in Malam Anas ya dawo, to in bai dawo ba, ina ga insha Allah ta'ala za mu rufe in Allah ya yarda. Na'am. Fallah nas'al an yuwaffiqana jami'an. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na network din ne fa ba'il jiddan. Na'am. So nasallallahu an yuwaffiqana. Mu dai kiran da muke yi a ƙarshe kira ne guda ɗaya. Wannan malamin ba shafahat ba ne abin da ya ɗauko. Aqidarsa ce. Rashin mutunta Allah aqidarsa ce. Ba wani magana shafahat a ciki. Yawa. Aqidarsa ce, mummunar aqida ce, tunda ba shi kaɗai ne yake yin haka ba. Ana samun zamiya ne akan mutum ɗaya idan yayi haka, amma mutumin da yake faɗan abu da izza malam yana ƙalubalantar malaman duniya. Ƙalubalantar malaman duniya fa yake yi. Kace kuskure ne? Kuskuren me? Ba wani maganar kuskure a ciki. Aqidarsa ce haka take kudurci a cikin zuciyarsa, haka kuma ya ajiye ta. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka Malam Anas.
To mallam, barka da haƙuri.
To alhamdulillah.
To mallam, Allah sai ku haƙuri, saboda wasu mutane su ganin suka irin wannan usulubin da aka bi ba daidai ba ne ko abin da ya kamata shi.
Ya rage nasu ayi. Dama ba dan su muke yi ba. Mu ni fa bana ma ƙaunar ma wani da iyaka abu na kawai da nake yi, Allah kawai nake so ya kalla, kuma in Allah ya kalli wannan ya karɓa kawai ya shikenan.
Ƙwarai kau.
Amma ba wani dan adam da nake wani abu da ya yabe ni. Kes ɗinsa ne wannan.
Wallahi haka ne yanayin ma 'yan Najeriya, matsalan ma 'yan bidiyan Najeriya, in ganin kai wannan usulubin na sanyi sanyi ma a kusan ga zai ba zai ma irin musu ba gaskiya.
Shine. A'a, shi ya ce su je su yi usulubin su na sanyi.
Gaskiya.
Su je su yi.
Kawai dai duk wanda kai da zai, kawai duk wanda mutum yayi zai yi da ikhlasi, sannan kuma yayi da dalili, kawai shine, ba wai wani abu.
Yawa.
A kaida ta addini tsakanin da Allah, duk mai imanin gaske wala da ya abin gan Allah a wuce hanyar manzo Allah, wala ya ji wai yana dan da hassan yinda zai tsaya mai da martani ya dace. Allah ba zai yi ba.
Ka ina. Shine in ma dai wani zai iya, ni dai na ce ba zan iya ba, dan ba haka Allah madaukakin sarki halicce ni ba, da haka ba zan iya ba.
Tsakanin da Allah. Za a iya samun haka, amma tsakanin da Allah.
Ya iya usulubi nake nan. Wannan ita ce iya usulubi na fahus habi quwwa, in zaka karɓe ta ka karɓa, in bata maka ba ka bata datanka kawai shine. Yawa, ita ce kawai gaskiyar magana. Kar ma mutum ya tsaya na bata wa kansa lokaci. Shine. Ga abin nan din ma wayar ta mutu, afwan, insha Allah ta'ala. Na ga sai mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A ƙarshe muna kira zuwa ga hukumar Hizba ta jihar Kano. Wannan malamin ya kamata su invite ɗinsa, su neme shi ya zo ya kare wannan abu da ya faɗa na zandakanci, don wannan magana nashi kafirci ne. Ya fito ya zo ya kare wannan maganan da ya faɗa na kafirci. Kafirci ne wannan maganan, tsantsagwar ya zindikanci ne.
Ba a siffanta Allah madaukakin sarki da ɗa, ba a siffanta shi da ɗa. Wannan ita ce matsayarmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu dama na fahimtar addini yadda ya dace, kuma Allah ya ɗaura mu akan daidai. Wannan shine iya saƙon. In ya maka daɗi ya rage naka, in bai maka daɗi ba ya rage naka. Dama ba ina yi ne saboda ya maka daɗi ba, iyaka kawai hakki ne yadda ya fito ya yaɗa abun, ni kuma in fito inda sauti ne zai iya kaiwa in warware shi, shine kawai. Amma ba ina yi ne dama dan wani ba, ballantana ka bata wa kanka lokaci. Yawa, ba muna yi dan a ba mu wani abu ba ne ba, ba neman kuɗi muke da abun ba, kowa na da sana'a cikin mu. To saboda haka ba wani maganan usulubin da ni dan iya sake ta in zo ina kayi laifi wa Allah in zo ina maka murmushi, ai bai kamata ka faɗa haka ba, ya kamata kai kaza. A'a, ni wallahi ba zan iya wannan ba, ban gino akan haka ba. Yawa, babu yana da ka zagi Allah kuma in zo ina ma dariya ina ma gyara, ba da ka zagi Allah in zo ina ma murmushi ina ma gyara, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa, ba zai yiwu ba. So saboda haka yan usulubi, dan Allah ku riƙe usulubin ku. Mun sha gaya muku, duk wani dan usulubi ya riƙe usulubin sa. Mu ba za mu iya ɗaukan usulubin ka ba, kai ma ba usulubin wani ka ɗauka ba. Wannan usulubin da kake magana akan ta din, kai wahayi aka maka zuwa gare ta, ita ce daidai? Ba wahayi ake maka ba. Yawa, saboda haka mu nufaci Allah madaukakin sarki kawai. Ta zo da zafi, fa khusha bi quwwa. Ta zo da sanyi, shikenan, ka ɗauki faqula lahu qawlan layyinan, ka je ka huta a can. Amma muna da fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, kamar yadda muke da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka in Allah ya da. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan sako ya kai wa hukumar Hizba, ta neme shi, ta jihar Kano ta neme shi ya janye wannan maganan. Ya raina Allah madaukakin sarki, ya zagi Allah. Kuma fitintunu ba za su gushe ba, Allah na jarabta mu matuƙar irin waɗannan suna kwamacala a cikin addini da sunan malamai, har yana da kan ƙirji shi malami ne, na kalubalanta malaman duniya. Maƙaryaci, zindiki, tsinanne, in dai bai tuba ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عندي وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.